Nawa da yin maganar, amma sai yanzu.
Jajanta Sai fa na jajanta mutanen jihar Kano bisa ga wannan gayyato 'yan zanga-zanga. A matsayin ka na jagoran jama'a, shiru za ka yi a silent, saboda me? Ba bangaranci za ka ɗauka ba. In dai dama ba ka shirya wani abu da kake buƙatar ka yi shi ba, me ya kamata kai ko shine zai zamanto cewa ka yi shiru. Idan mutane sun zo sun ce ma ga koke, ka karɓa. In ba sai ma ba, silently. Amma da yake muna zargin gwamnan dama ya yi shirya wani abu a ransa da yake so i cimmawa, sai ya ce mutane kowa ya tau. Wannan abin da yi ya kamata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da yake jagoranta sai ja masa kunne. Domin menene? Shi ya fito ya goyi da bayan mu, ya ce wannan zanga-zanga ba ita ce mafi ala ba. In mafi ala ce, ku koma malamanku da aka sa kuka raina kuka ga mutane, su za su yi addu'a kuma su za su yi guiding din mu har mu fita daga cikin wannan. Kuma a bari idan lokacin zaɓe ya zo, idan abin da ban yi muku yayi daidai ba, ku canja. Ba shine tsari ba. Aka samu wasu masu baki da kunu saboda suna son su cimma wata buƙata. A daidai nan, kafin na ci gaba, ina ƙarin jinjina mai girma ga mai martaba sarkinmu, sarkin musulunci, sarkin Kano, ɗan sarki, jikan sarki, yayan sarki, wanda ya gaji sarauta gaba da baya, Alhaji Aminu Ado Bayero. Allah ya ƙara masa lafiya da ɗaukaka. Saboda me? A wannan lokaci Kanawa sun yadda cewa lalle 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 Aminu nasu ne. Yanda aka yi masa solidarity, Kanawa suka nuna cewa nasu ne. A cikin dubbin dubatar jama'a, Malam Aminu ya tsaya yawa al'umma jawabi, jama'a suka karɓa. Kuma ba yau mutanen Kano suka fara nuna wannan halaccin ba, domin a kwanakin baya addu'a da aka yi a gidan Malam Isiyaka Rabiu, nan ma irin dubin dubatar mutanen da suka fito suka yi mubaya'a kuma suka riƙa mai martaba sarkin mu, sarkin Kano, Sarki Aminu Ado Bayero, ya nuna cewa suna ƙaunarsa. Domin menene? Domin yadda aka yi mafarin ɗango mutane, wannan dalili na shari'a da aka sa ba a yi hawan Daushe ba, a yi hawan Daba ba, ba a yi hawan Nasara ba. A ranar da Malam Aminu ya fito ya je wannan, a ranar nan kowa ya gwangwaje ga sarkinmu, abin sanmu, abin alfarinmu, sarki mai farin jini, sarki mai kwarjini, sarki mai haiba, sarki mai ilimi, sarki mai kamun kai, sarki wanda yake ya san mutuncin al'umma, sarki mai kankan da kai, sarki mai sauraron al'umman mutane. Muna fatan wannan sota Ubangiji, yanda mahaifinka ya karɓi Golden Jubilee, muna fatan da ƙarfin ikon Allah kai ma sai ka karɓa. Mutanen Kano sun yadda cewa ba za su yi fatan a ce wanda zai sarauce su a ce shine wanda ya fi kowa buɗe murya da ba da shawara akan sai an kulle boda ba, ba shine wanda ya fi kowa buɗe murya da cewa sai an karya darajar naira ba. Za su yi murna a ce sarkinsu ba shine wanda ya ce wa mata na sunna da suke ɗakin gidan aure cewa idan mazajen sun yi abu su rama ba, wa iyaz billahi, ba ma da baki ba, a yi sa'ansa ba. Wannan daraja da Aminu yake da ita, al'ummar Kano muna farin ciki kuma muna gode wa Allah.
Wai, Sani Lawan. Sarkin da aka ce a ranar da ake zanga-zanga itara waɗansu mutane domin a samar da matsala ga waɗanda suke wannan zanga-zanga da aka kira ta lumana. Kana sane da abin da gwamnatin ta bankaɗo cewar ya afku bayan da aka yi wannan taron da kake cewar ya karɓi takarda har ya yi jawabi a gurin?
Ni dai abin da na sani shine al'ummar jihar Kano dubin dubata sun fito sun nuna masa goyon baya. Babu mutumin da a jihar Kano isa mu tsayawa a gaban mutane, da mai hankali da mara hankali, da babba da ƙarami, da yaro da yarinya, da mace, da kowa da kowa, amma aka tsaya a kalle shi, a kalli martabarsa, a kalli darajarsa, aka daga masa gaba irin mai martaba sarki ba. Idan mutum ya ce akwai wani abu, ya fito da shi, ko menene na ji.
Ba Taro ne.
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar like a wannan tasha ta mai albarka. A kullum muna godiya da irin gudunmawar da kuke ba mu a koda yaushe. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin.